Akwai wani bawan Allah, dattijo, mutumin kirki, manomi ne. Shi ɗabi'arsa duk shekara idan ya yi noma, amfanin gona ya nuna, ya kai lokacin girbi da yanka, sai ya sa a shelanta a cikin gari, sai ce gobe insha Allahu zai yi girbi kuma zai yanke amfanin gonarsa. Saboda haka ya ba da izini, yana gayyatar marayu da miskinai da fakirai da sauran mabukata su zo gonar a yi aikin tare da su. Idan aka gama, sai ya ware abincin shi na shekara, shi da iyalan shi. In ya ware abincin shekara, sai kuma ya keɓe iri wanda zai sake shukawa. Sauran kuma sai ya bar shi fi sabilillahi.
Allahu akbar.
Ga wa'innan fakirai, miskinai, sauran mabukata, marayu, ya ce su iba fi sabilillahi. Wannan dattijo ana cikin wannan yanayi, sai yau da kullum tsufa ya lulluɓe shi. Ran nan sai rashin lafiya ya zo. Tun ana magani har ya fahimci rashin lafiyan nan ba na tashi ba ne.
Allahu akbar.
Sai ya tara 'ya'yan shi, sai ya masu wasiya. Bayan ya yi masu wasiyar zumunci da haƙuri da juna da taimakon juna, sai ce, bayan haka, kun ga abin da kuka ga ina yi duk shekarar nan, to kar ku bar wannan aikin alkhairin, har abada Allah ba zai yanke arzikinku ba.
Allahu akbar.
Ku ci gaba da yi, kar ku bari. In shekara ya yi kuka yi noma, to ku kwashi wanda za ku ci na shekara ɗaya, ku kwashi iri ku aje, saura ku bar ma bayin Allah fi sabilillahi, Allah zai azurta ku. Ba daɗewa dattijo ya rasu. Bayan ya rasu, sai amfanin gona ya nuna. Bayan amfanin gona ya nuna, sai lokacin girbi da yanka ya zo. Sai babban su ya sa aka kira family meeting, taron ‘yan uwa. Bayan an kira taro, shikenan sai miƙe. To abin da ya sa na kira ku wannan taro, don mu zo mu haɗu mu gaya ma juna gaskiya. Ka san su baba mazan jiya ne, har yanzu suna da wani ra'ayi wanda ba su gane abubuwa ba. Ya za a yi wahalan noma da sa taki da zuwa gona, huɗa, noma, ciro da sauransu, sannan mu gama duk wannan wahalar, kawai mu gayyato wasu fakirai da marayu da miskinai, wai mu kwashi abinci kawai duk mu ba su, mu tsire da na shekara, na abincin shekara ɗaya kaɗai, sai iri? A ni gaskiya ban goyi bayan wannan ba. To amma tun da haka ne, bari in ji ra'ayinku. Sai ya ba da dama, sai wannan ya ce shi ma ya goyi bayan shi, wannan ma ya ce ya goyi bayan shi, wannan ma a'a. Ya aka zo kan wani matsakaici ya ce, dattijan nan da kuke gani akwai abin da suke hangowa wanda mu ba mu gani.
Allahu akbar.
Mu tsaya kan maganar baban nan namu, wallahi mu ci gaba da aikin nan na alkhairi, Allah zai rufa mana asiri. Wani ya ce, kai da Allah rufe mana baki, kai yaro ne, baka san ma abin da ake ciki ba, kai ka san halin da ake ciki ne. To kai dai in cika ku da bayani ba mu don mu ji abin a ƙur'anance.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, inna balawnahum, lalle haƙiƙa mu mun jarrabi mutanen Makka da fari, kama balauna ashabal janna, kamar yadda muka jarrabi yaran nan, 'ya'yan mutumin kirkin nan masu gona, iz aqsamu, a yayin da suka yi wata irin rantsuwa, la yasrumunnaha Musbihin, za su je su yanke amfanin gonarsu da duku-duku Domin bayan an gama mitin, ittifaƙin da suka yi, kada a gaya ma miskinai, kada a gaya wa fakirai, kada a gaya wa marayu, kada a gaya wa mabukata, su yi sammako cikin lokaci da duku-duku su je su girbe amfanin gonarsu, su yanke, su ɗauko, su kawo gida asiri rufe, ta bakin Bahaushe, ba wanda ma ya san an yi girbi, an yi yanka.
مصبحين.
La yasrumunnaha musbihi. Kuma abin bakin ciki,
ولا يستثنون.
Kuma babban abin bakin ciki, wala yastasnu, ba sa cewa insha Allah. Kafin duk abin da zaka, in Allah ya taimake ka kace insha Allah, to ko da wani abu zai biyo ba, sai ka ga abin da sauƙi. Na karanta wata kisa, wani bawan Allah ya zo zai shiga cikin kasuwa ya sayo jaki. Sai wani amini shi ya ce, "Ina zuwa?" Ya ce, "Nan cikin kasuwa zan shiga in sayo jaki." Sai abokin ya ce, "Ka ce insha Allah." Ya ce, "A ga kuɗi a jihuna, ga jaki a kasuwa, sai na ce insha Allah?" Ya ce, "To sai ka dawo." Allah ya kiyaye. Ya kurɗa ne ya shiga nan, kafin ya je masai da jaki, yan sane sun zara kuɗi.
A
A to kaga da yake ni ba zazzagi ne. Yana isa masai da jaki, bayan ciniki ya kammala, ya laluba ba kuɗi. Dole ya dawo. Aboki ya ce, "Ina jaki?" Ya ce, "Insha Allah an sace kuɗi." Sai kaga yanzu ya san amfani insha Allah. To shine Allah ya ce wala yastasnun, ko istisna'i ba sa yi, suke insha Allah. Na'am.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Allah ya ce faɗa fa alaiha ta'ifun min rabbika, sai wata wuta ne zagayawa daga gurin umarnin Ubangijinka, sai ta zagaye gonar, ta ƙone ta ƙurmus, ta zama baƙaƙirin. Wahum na'imun, alhali suna can suna bacci.
فأصبحت كالصريم.
Ta wayi gari baƙaƙirin kamar gawayi. Kaga fa ba wani ba ne ya zo da daddare cinna mata wuta, mummunan niyyarsu da suke da ita ta hana miskinai da fakirai da marayun can bayan Allah da aka saba taimaka musu. Wallahi wannan mummunan niyyar ita ta ƙona gonar. Saboda haka gona ta waye gari baƙaƙirin, su kuma suna can suna ta bacci, ana munshari, ba su ma san me ya faru ba. To me ya faru bayan haka?
فتنادوا مصبحين.
Fatana musu bihin, sai suka farka suna kiran juna. Sai a zo a tashi wannan, a tashi wannan, a tattaba shi. Me suke cewa ma?
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Sai suna taba juna, a ni gudu ala harsuku, ku yi sammako, a yi jijjifi wajen gonarku, in kuntum Sarimin, in dai za ku je ku girba abinku a kan lokaci, ba sanin fakirai da miskinai da marayu da sauran mabukata.
صارمين.
Na'am.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
To da yake Alƙur'ani in yana bayani sai ka ga kamar silma ake nuna maka ko fim. Akwai wani abu da malaman balaga ke kira tafsiri, a tashbihi tamsili, wato ana nuna maka abin a aikace. To kaga a nan abin da ake koya mana, har sun taso daga bacci, ga sunan sun biyo hanya za su gonar.
Fanɗalaku wa hum yatakafatu, suna tafiya suna raɗa, suna tafiya suna raɗa, suna tafiya suna raɗa, har abin da suka faɗi a cikin raɗa ɗin sai da Allah ya gaya mana me suka ce.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Suna cewa Allah ya dakulanna hal yawma alaikum miskin, yau kar ku kuskura ku bari wani miskini ya shiga cikin gonarku. Abinda suke faɗi a cikin raɗa kenan. Na'am.
وغدوا على حرد قادرين.
Suka wayi gari akan rowarsu suna ganin kamar suna da iko akan yin haka ɗin. Me ya faru?
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Falan ma ra'awa, a yayin da suka ga gona ta ƙone baƙa ƙirin, ƙalu, sai suka ce kai, inna la dalun, ai mun bace hanyar, ai ba hanyar gonan muka biyo ba. Wani yaro haziki ya ce a'a, gonan mu ce.
بل نحن محرومون.
Ba ga gonan makwabtanmu ba, in mun doga ba ga itace da muke tsayawa ban wasa, ga gonar wani da take maƙwabtaka da mu, ga su wani, ga su wani. Bal nahnu mahrumuna, a'a, saboda mun haramta ma mabukata, fakirai, miskinai, marayu, to saboda wannan ruwar tamu muka idin wasiya da umarnin mahaifinmu, to shi yasa mu ma Allah ya haramta mana samun wannan ladan. To me ya faru?
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Kana ausaɗin, sai wani sai matsakaicin nan nasu da ana mitin ya luratar aka ƙi sauraren shi, aka ce ya rufe baki, yaro ne, sai ya ce to ai ga irin ta nan, alam aqul lakum laula tusabbihu, ban gaya muku ba don me ba za ku yi tasbihi ba? Kamar wani lokaci da na karanta wata aya na ce fasatazkuruna ma aqulu lakum.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله.
Na'am.
إن الله بصير بالعباد.
A inda na ɗauko wannan aya ta Alƙur'ani ina cewa fasatazkuruna ma aqulu lakum, nan gaba kaɗan za ku tuna abin da nake faɗa muku. Kuma ni ɗin wa ufawwilu amri ila Allah, ni ina mai da al'amari na zuwa ga Allah. Inna Allah basirun bil ibad, Allah yana ganin kowa.